أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci ta wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon zagayen na wannan shiri mai albarka wanda yake ɗauke da taken Ahlul Baiti da Sahabbai. Shirin da yake zuwa muku daga wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, wanda aka tanade shi don ƙarin bayani da ƙara wayar da kai da faɗakarwa da jan hankali dangane da sanin tarihin waɗannan manyan barade na addinin Musulunci masu girma da ɗaukaka. Mu san haƙoƙinsu a kanmu waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana, kuma mu san tarihinsu don mu ba su irin kulawa da kuma gudunmawa da kariya daga dukkan wani wato bara da ake kawo musu irin wadda ta dace. Idan ba a manta ba, a cikin shirin namu wanda yake da gaɓoɓi da yawan gaske, mun kasance a makon da ya gabata ko a shirinmu da ya gabata tare da abokin tattaunawa ta Malam Abdulrahman Sani Yakubu Zaria Alzakzaky, wanda muke tattaunawa da shi akan gabar kyakkyawar alaƙa da take tsakanin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da danginsa da kuma sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wanda bayani ya tuƙe da mu dangane da alaƙa da take tsakanin gidan Sayyidina Umar da kuma dangi da gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. A yau ma a tare da ni akwai Malam Abdulrahman Sani Yakubu Zaria Alzakzaky don ɗorawa akan inda muka dakata, wanda zan yi amfani da wannan damar na yi masa lale, na yi masa marhabin da shigowa wannan zaure na Ahlul Baiti da Sahabbai mai albarka. Malam Abdulrahman, muna yi maka maraba, muna yi maka lale, muna yi maka barka da zuwa.
Yawa, ina godiya, sannun ku da aiki, sannun ku da ƙoƙari.
Masha Allah. To kamar yadda ka ji Malam Abdulrahman, na tabbatar kila baka manta ba, wancan karo muna cikin wata gaba wadda take mai muhimmanci, wadda muke karanto wasu manyan bayanai waɗanda tarihi ya yi mana tanadinsu, waɗanda suke ƙara fito da gabar da muke kai ta bayani na kyakkyawar alaƙa da zamantakewa da ta gudana tsakanin gidan manzon Allah da 'yan uwansa da iyalansa da kuma sahabbansa, wanda muna kan Sayyidina Umar kamar yadda ka sani.
No. No.
Muna bayani ne akan abin da yake gudana na yabo a tsakaninsu, kuma sai lokaci katsam ya cin mana, wanda in ban manta ba maganar da muka karanta ta ƙarshe su ne wasu maganganu guda biyu waɗanda imami na 'yan Shi'a, ko in ce a gurin 'yan Shi'a na biyar, Yawwa, imam ne mu a gurinmu.
Imamin Ahli Sunna ne.
To amma misali abin da muke nufi, su sun ƙididdige wasu mutane, suna ganin su su ne kawai, in ba su ba kowanne duk wani wanda ba su ba a banza yake.
Jagorori.
To imam ne mu a gurinmu bi ma'anar kalima, abin koyi, abin ai la'akari da shi. Ya faɗi wata magana, wasu maganganu guda biyu, wanda ya shine Muhammad al-Baqir baban Ja'far Sadiq, ɗaga Zainul Abidin, ɗan ɗan Sayyidina Hussein, ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, wanda yake cewa Bai riski wani daga cikin mutanen gidansa ba face yana ƙaunar Sayyidina Abubakar da Umar, kuma yana faɗan mafi kyawun zance a kansu. Kuma har a ƙarshe ma yake hakaitowa yake cewa kusan ijima'i ne a tsakanin duk wasu 'ya'yan Sayyidatina Fatima cewa kada su taɓa furta wani abu dangane da Sayyidina Abubakar da Umar idan ba zancen da yake shine mafi kyawu, yaban da yake mafi ƙwaƙƙoluwa ba.
Radiyallahu anha.
Muna cikin wannan gabar lokaci ya cin mana. To ban san dan na ga lokacin ka ja numfashi ka ba, kana so ka sake karanto wani abu na datse ka.
Na'am, gaskiya ne.
To ban san ko akwai wani abu da ya rage a cikin wannan gabar ba kafin in ja ka mu tsallaka wani. Amma dai kada a manta cewa lokaci ne da mu ƙididdigagge kuma muna ba da misalai ne.
Eh, gaskiya ne. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al amin. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihi muhtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu rahmatullahi.
Tabbas akan wannan gaba muke, wato gaba da take bayani akan yabo da suka fito, yabo, wato yabo iri-iri da ya fito daga bakunan iyalan gidan Annabi alaihi salatu wassalam zuwa Sayyidina Umar. Mun tsaya akan inda ka kawo mana maganan wato yabo na Muhammadu Bakir da yake ma Sayyidina Umar. To wa'innan kaga in ka lura jikokin Hussein ne, duk maganganun da muka yi tun daga Ali bin Abi Talib zuwa ƙasa. In ka cire Ali bin Abi Talib, sauran duk jikokin Hussein ne.
Gaskiya ne.
To su kaɗai ne suke yaban Sayyidina Umar, ko Alhassan da jikokin shi su ma suna yaban Sayyidina Umar? Dukansu suna yaban duka gidajen Annabi alaihi salatu wasalam, ko kuma iyalan Annabi alaihi salatu wasalam gaba ɗaya suna yaban Sayyidina Umar. Ko mutumin kirki ne a wurinsu.
Radiyallahu anhu.
An samo ko an karɓo wani zance mai daɗi daga Abdullahi ibn al-Hassan ibn al-Hassan ibn Abi Talib.
Masha Allah.
Ka san shi Al-Hassan yana da ɗa sunan shi Al-Hassan, shi ma Al-Hassan ɗin ya yi makan shi takwara haka har guda uku, Al-Hassan ibn al-Hassan ibn al-Hassan sannan ibn Abi Talib.
Ma'ana ya yi wa kansa takwara. Allah Allah.
To wannan na Hassan din na biyu ne, Abdullahi dan Al-Hassan dan Al-Hassan dan Ali ibn Abi Talib, shi ya faɗi wannan maganar.
Abdullah. Masha Allah. Ma'ana ɗan uwan Alhassan ɗin ne kenan na uku.
Dan uwan Al-Hassan na uku yake cewa sallallahu alaihima, su Abubakar da Umar, sallallahu alaihima wala salla ala man lam yusalli alaihima.
La hawla wala quwwata illa billah. Hadhihi qasima.
Sallallahu alaihima wala salla ala kull man lam yusalli alaihima.
La hawla wala quwwata, radiyallahu anhu.
Aiwa, Allah ya yi musu salati, ya yi musu rahama, ya yi musu duk wani abin arziki da ake fata bawa Allah ya mabawa, to Allah ya yi musu. Kuma duk wanda baya musu salati, bai musu addu'a, to kada Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma ya ji kanshi, kada Allah Tabaraka wa ta'ala ya mishi rahama. In ji Al-Hasan ibn Al-Hasan ibn, in ji Abdullahi ibn Al-Hasan ibn Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikan Sayyidatina Fatima ta fuskar Sayyidina Alhassan.
Sayyidina Al-Hasan, sallallahu alaihima,
Ya ce Allah ya maɗaukin sarki ya yi musu salati, ma'ana kamar Allah dai ya ji kansu.
Allah ya ji kansu, wala sallallahu ala kulli man lam yusalli alaihima.
Ma'ana duk mutumin ma da baya musu salati ko baya nema musu gafara, to kada shi ma Allah ya masa gafarar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma'anan zancen kenan.
To kaga yanzu wannan shi kuma in ka kalla zaka ga ai kaman fassarar faɗin Allah ta'ala ne, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu innaka ra'ufur rahim.
Ƙwarai kuwa, sosai kuwa. In rabbana innaka ra'ufur rahim. Sai Allah tabaraka ta'ala ya kasa musulmi ko mutanen kirki kashi uku. Kashin farko almuhajirun,
Wa'anda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, su Abubakar ɗaya da su Sayyidina Umar ɗin da muke magana.
yawwa. Kashi na biyu al-ansar,
Mutanen Madina kenan.
kashi na uku alladhina ja'u min ba'dihim, ko kuma a wata ayan ya ce was-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, sai ce walladhina tabauhum bi ihsan.
Min al-muhajirin wal ansar.
Guda uku ne, al-muhajirun, al-ansar, alladhina tabauhum bi ihsan, su uku.
Tunda dai ka ga mu dai yanzu mutum ƙarya shi ta sha ƙarya ya ce yana cikin muhajirun.
Ba zai yiwu ba,
Ƙarya shi ta sha ƙarya ya ce yana cikin ansaru.
Sai dai alladhina tabauhum imma bi isa'a imma bi ihsan.
Yawwa. Yawwa, to su kuma wa'inda Allah ya yaba su ne waɗanda suka bi bayan mutanen da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, suka biyo bayan mutanen Madina da kyautatawa.
Da kyautatawa, ba da zagi da cin mutunci ba.
Yawa, to kaga su ne masu yin addu'ar kenan.
Yawa, can a cikin suratul al-Hashr ya ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun.
Wa ridwana. Ulaika humus sadiqun.
Sune kashin farko. Kashi na biyu, walladhina tabau'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun.
Wallazina tabi'u mutanen Madina kenan.
Kashi na biyu.
Gaskiya ne. Wa'innan to su ne sahabbai.
Su ne sahabbai.
In mun ma da wani mai tambayar cewa an san sahabbai, to wa'innan su ne sahabbai.
Su ne sahabbai. To sai suwa? Alladhina ja'u min ba'dihim.
Yawwa.
Me aikin su? Yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Allahu. Gaskiya ne.
Shine fassaran alladhina tabu'un bi ihsan.
Gaskiya ne.
Idan baka san wanda suka bi bayan sabon Annabi alaihi salatu da kyautatawa ba, to su ne masu nema musu gafara, masu musu addu'a.
Su ne masu nema musu gafara. Amma kuma ka duba a duk da hakan Allah ya sake yin wata ishara.
Na na
Tunda da Allah ya ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Kaga wannan fa ishara ce akan cewa za a samu waɗanda suke da ghilli din, kamar irin waɗanda suke zagin su Sayyidina Abubakar da Umar.
Kware kuwa.
Kaga gilli ne.
Suna da gilli da ƙiyayya da hassada da baƙin ciki game da wanda suke imani.
Amma idan ba haka ba, kai mutumin da baka rayu da shi ba, kai mutumin da baka haɗa zamani da shi ba, kai mutumin da Allah ba zai tambaye ka game da abin nan ɗinsa, me ruwanka da shi?
Aikin shi ba.
Da haka in ma kana ganin bai maka wani abin yabo ba, me na zagi?
Gaskiya ne.
Menene na zagi?
Eh.
Me na cin mutunci? Me na cin zarafi? Me na downgrading? Me na danniya? To kaga waɗanda kai kake faɗan dan su, kake tunanin cewa dan su kake yi, tunda kaga ba sa ta taka.
Ba su ta taka. Ƙwarai kuwa.
Saboda yanzu misali duk wanda ka taba zai ce mazlumiyatu Fatima, an zalunci na Fatima, dole mu tsaya tsayin daka mu ga mun kare wa Sayyidatina Fatima mutuncinta da iyalanta, dole ne mi.
Eh.
To ga maganganu daga bakin 'ya'yan Fatima waɗanda su ne laham ɗinta, su ne jininta, su ne tsokarta. Ga magana daga bakinsu, su ma ba sa son Sayyidatina Fatima ne,
Ba sa.
ba sa son 'yan uwansu ne da iyayensu.
Zai yiwu?
Kaga ba zai yiwu ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Su wannan kana magana Abdullahi ɗan ɗan Alhassan ɗan ɗan Alhassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, wannan shine ɗan ɗan Sayyidatina Fatima.
Dan Alhassan, dan Alhassan. Eh. Eh, akwai.
Gashi can kuma mun kawo Muhammad al-Baqir a wancan zaman namu, mun kawo Muhammad al-Baqir shi kuma jikan Sayyidina Al-Hussein ta fuskar Zainul Abidin.
Eh. Eh.
To kaga kuma me ya rage? Ai an kulle ƙofa.
Kaga wannan ne zai gaskata maka abinda shi Muhammadu Bakir din yake cewa. Yace ajma'a banu Fatima ala an yaqulu fi Abi Bakr wa Umar ahsan ma yakun min alqawl.
Gaskiya ne. Mumtaz, gaskiya ne. Ahsana, gaskiya ne.
Ijma'i suka yi. Kaka ɗauka wai ta sashin sayyidina Al-Hussein ne kawai ba, har ta ɗaya ɓangaren sun yi ijma'i ne.
Tunda dama dai ita abin nan ɗin ta biyu ne, Alhassan, Al-Hussein, sai Ummu Kulthum ɓangaren Sayyidina Umar.
Sai Umm Kulthum.
Kaga ita kuma ba da za a yi tarkacin mutuncin mijinta, ba da za a yi ɗanta da ta haifa ya riƙa cin mutuncin babansa ko makamantansu.
Ba zai yi ba. Ko Ruqayya yarta macen.
To ka gani?
Eh.
To Ubangiji ta'ala ya kare mu ya kuma ganar da waɗanda suke.
Eh, mala akwai ɗaya a cikin magana Abdullah bin Al-Hasan ibn Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib din. Yace innahuma la ya'ridani ala qalbi fa ad'u Allah lahuma ataqarrabu bihi ila Allah azza wa jal.
Allahu akbar.
Ina zaune ne kawai sai su gitto mu a cikin zuciya, sai su faɗo mu a cikin zuciya.
Sai su faɗo mu.
Fa ad'u Allah lahuma, sai roƙan musu Allah, wato in roƙa musu Allah tabaraka wa ta'ala, in musu istighfari, in roƙa musu Allah. Ataqarrabu bihi ila Allah azza wa jal.
Istighfarin da ya musu,
Istighfarin kawai da yake musu, yana roƙa musu gafaran Allah, yana neman kusancin Allah,
da nema mu Abubakar da Umar gafara.
saboda ya san Allah na son wannan.
Allahu akbar.
Ba shine alladhina ja'u min ba'dihim din ba?
Kwarai da gaske.
To suna faɗo, suna gitta mishi a cikin zuciya, suka faɗo a zuciyar shi, zai musu addu'a, ya musu istighfari, yana neman wato kusancin Allah tabaraka wa ta'ala da wannan aiki, saboda ya ɗauke shi aiki ne na alkhairi, babban aiki.
Allahu akbar. Kusanci. Inna lillahi. Ɗayan biyu kenan. Kaga yanzu misali Yana so ya ce maka nema ma Sayyidina Abubakar da Umar gafara wata ibada ce wadda ake neman kusanci da Allah da ita.
Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Ku ji tsoron Allah, ku nemi abin da ai wani aiki da zai kusanta ku zuwa ga Allah, irin wannan aikace aikacen.
Zai sada ku da Allah.
Sai ya ɗauki cewa nema ma Abubakar da Umar gafara aiki ne da zai kusanta shi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Saboda ya yi imani da faɗin Allah ta'ala, wallazina ja'u min ba'dihim.
Ƙwarai ƙwarai, qulun rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina.
Ya yadda cewa su ɗin nan su ne waɗanda suka zo bayan Abubakar da Umar, bayan zamanin sahabbai 'yan Maka da 'yan Madina. Don haka tunda Allah ya ce a nema wa waɗanda suka gabata akan turba ta gafara, ya san kuma jagororin waɗannan nagartattun mutanen su ne Abubakar da Umar. To in yayi abin da Allah ya sa shi, don haka kaga yayi ibada.
Yana neman kusanci zuwa ga Allah. Malam, kai ka saba tambaya ta, ni yau zan tambaye ka malam.
Ina to ina jin ka.
Kai haƙuri. Yanzu shi wannan bawan Allah Abdullah bin Al-Hasan bin Al-Hasan yana yin ma Abubakar da Umar addu'a, yana neman kusancin Allah da wannan aikin. To malam, ina ga wanda kuma yake tsine ma Abubakar da Umar, shi me yake neman abin nan wurin Allah? Me yake nema a wurin Allah?
Tsinuwa.
To
Sai dai tsinuwa. Abin da yasa na faɗi haka shine yanzu kaga su 'yan shi'a ɗin, ai abin da kullum muke gaya wa mutane kenan.
eh eh mm
Duk ɗan shi'an da ya tashi zai maka magana, mai zai ce? Shi wannan abu da yake yi wallahi ƙaunar annabi ce ta sa yake yi, ƙaunar gidan annabi ce ta sa yake yi, ƙaunar 'ya'yan Fadima ce ta sa yake yi, ƙaunar waye da sauransu yake ya sa yake yi.
mm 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 mm
To su 'ya'yan Fadiman ba su san wace ce Fadima ba.
Sun fi kowa sani, sun fi su ƙwarai kuwa.
Yanzu ga maganganun da suke faɗa. Waɗannan maganganun da suke faɗa suna nuna cewa ko dai ku ne da gaskiya abin da kuke faɗa, au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin, ko kuma su ne da gaskiya.
Wa inna aw iyyakum la'ala hudan, ƙwarai kuwa.
Wanda mu mun san su ne da gaskiya, domin duk abin da suke yi shine abin da suka gada daga kakansu Annabi Muhammad.
Alayhi salatu wassalam.
Shi suka gada daga kakansu Aliyu, shi suka gada daga kakansu Alhassan, daga kakansu Alhussein.
Kuma shi ya zo a Ƙur'ani mai girma.
Shine kuma ya zo a Ƙur'ani, shine ya zo a tabbatacciyar sunnan manzon Allah, shine a ingantaccen tarihi.
Alayhi salatu wassalam.
Na kuma 'yan shi'a wanda suke yi a yau na zagi da cin mutunci ba shi da madogara.
Babu.
Ƙarya ce kawai wasu mutane Farisawa 'yan Iran suka zauna suka ringa ƙirƙira suna sakowa kawai a cikin addinin Musulunci, kuma a haka mutane suke bautar da shi.
Saboda ƙin addinin Allah.
In ba haka ba, yanzu misali yau ga jikan sai da tuna Fatima yana nema wa Abubakar da Umar gafara, kuma yana cewa yana neman kusanci da Allah da wannan gafarar da kake nema. Kai kuma ɗan shi'a da baka iya larabci ba kai komai ba.
A wani wuri ne ya ce wala sallallahu ala man lam yusalli alaihi ma.
To har yana magana cewa duk mutumin da bai nema musu gafara ba kada Allah ya gafarta masa. Kai kuma yau ga ka ɗan shi'a, wani kawai ya zo ya tasa ka a gaba ya ce maka tsinewa Abubakar da Umar shine ibadar da zaka samu kusanci da ita.
Shine addini.
Kuma kai kana jin cewa kana tsine musu ne saboda wannan shi kuma da yake nema musu kusanci da Allah.
Irin du'a usanamai Quraish da suke cewa
Kamar du'a sanamai Quraysh wajibitaihima wa tagutaihima,
suna nufin Abubakar da Umar.
suna nufin gumakan Qurayshawa, Jibutu da ɗagutu, Fir'auna da Hamana. Duk in suka faɗi wannan suna yi ne akan me Abubakar da Umar suke faɗa.
To ga dai abin da iyalan Annabi alaihi salatu suka faɗi kuma suka gada daga wurin shi, daga wurin kuma iyayensu da kakanninsu Ali bin Abi Talib da mahaifiyarsu.
Allah ya Allah ka ganar da waɗanda suka karkace da kan hanya.
Amin.
Malam Abdulrahman, ina ganin tun da dama kamar yadda nake yawan faɗa, misalai muke bayarwa, kuma gaɓoɓin da muke so mu taɓa don fito da wannan abin da muke kai suna da yawan gaske.
Gaskiya ne.
Ina ganin ƙila zan cire ka daga kan wannan, a yi haƙuri mu sake auka wata gaɓar.
No.
Kamar wacce gaɓa ce kuma banda wannan gaɓar takaddun naka suke ɗauke da ita wadda take ƙara fito mana da irin wannan kyakkyawar alaƙa da zamantakewa da ƙaunar juna dangane da waɗannan manyan gidaje na Ahlul Baiti da sahabbai?
A karamakallah, idan ka lura da kyau a kan riwaya zan yi magana. Riwaya an samu Ahlul Baiti suna ruwaito hadithai, suna ruwaito abubuwan da suka shafi addininsu daga Abubakar, daga Umar da sauran sahabban Annabi alaihi salatu wasalam.
Riwaya.
Haka an samo sahabban su ma suna ruwaito hadithai da abubuwan suka shafi addininsu a wurin Ahlul Bait. Kuma masu Wato masu karatu akan hadisi sun sani cewa ban ɗaukan riwaya daga wurin mutum face sai na amince game da addinin shi da halayen shi.
Sai daga fiƙa.
Idan ina da shakku akan addinin mutum ko akan halayen mutum, ba zan ɗauki addini na a wurin shi ba.
Gaskiya ne.
Shi ne kai tsaye akwai malamai cikin wasu ɓangare cikin malaman ilimin hadisi suna ɗaukan duk wadda ka samu wani malami ya yi riwaya daga wurin shi, to wannan malamin ko da bai faɗa maka ba, akwai abin da ake cewa lisanul hal.
Mm. Mm. Mm.
Yana faɗi da lisanul halihi cewa wannan mutumin da na ruwaito riwaya a wurin shi adilin mutum ne, mutumin kirki ne.
Mm.
Akwai wani ɓangaren malaman hadisin da suke ganin haka.
Mm. Mm. Duk
Mujarradi in kai riwaya daga wurin malami, to ko da baka faɗi da baki ba, kana nuna cewa wannan malamin da kai riwaya daga wurin shi to mutumin kirki ne.
mm, mm. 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 Haka ne, duk da kuma suna da wasu abin nan ɗin.
Shi ne ce akwai wasu ɓangare na malamai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To amma dai abin da na gan fahimci abin da kake so ka fahimta ka faɗa shine ma'ana ita asalin riwaya ana gina ta ne akan ba a rawaito abin da ya shafi addini face ga mutumin da yake adali.
Na an amince ma addinin shi da halayen shi.
Yawwa, haka ilimi. Yawwa, to kaga shine kenan kamar kana so ka fassara maganar Muhammad ibn Sirin, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum.
Na'am. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan wato ilimin gaba ɗaya addini ne. In ka shi ɗaukan addini, ka lura wa za ka ɗauki addinin ka a wurin shi.
Mm. Mm.
To kaga in aka samu sai na Aliyu ya rawaito hadisi daga wurin Umar, me yake nuna maka?
Ai ba magana.
Sayyidina Aliyu wanda ra'as ne min ru'us alil bait, wato shugaba ne, jigo ne cikin jigogin alil bait.
Mm.
Bal yan shi'a ma suna ganin shine kadai da shi da Alhassan da Alhussein da Fatima radiyallahu anhum ajma'in, suna ganin su ne kadai alil bait.
Shi kaɗai ne ba, shi da iyalansa.
To in ya rawaito hadisi daga Umar, me yake nuna maka?
Yana nuna cewa ya aminta daga gurin shi, ya aminta da shi. To ai wannan ma misali yanzu wannan maganar da zaka kawo, duk da baka zo kan maganar riwayar ba, ai bulaliya ce wannan.
Na'am.
Saboda su a gurin 'yan shi'a, 'yan kakan lamar Abraham, su a gurinsu sai dai a yi riwaya a gurin su Sayyidina Ali.
Na'am.
Saboda su a cewarsu ai ilimi ka kaf ɗinsa manzo Allah da zai mutu su Sayyidina Ali ya ban ma. Ka fahimta? To kaga kenan idan har kuma a ce an samu Sayyidina Aliyu ya yi riwaya a gurin Sayyidina Umar kuma ta wani abu da ya shafi addini, to kaga magana dai da muke faɗa wa inna au iyyakum
La ala hudan aw fi dalalin mubin.
ko dai Sayyidina Aliyu yana nuna cewa abin da ake faɗa a yau ake jingina shi zuwa gare su ƙarya ne. Ilimi gadon Annabi Muhammad ya bazu a ko'ina, kuma kowa ya samu kasan da ya samu, da iyalansa da sahabbansa da kowa wanda yake tare da manzon Allah ya samu kasansa, ya samu gwargwadon abin da Allah ya rubuta masa.
Yawa, ya samu gwargwadon abin da Allah tabaraka ta'ala ya yanka masa zai samu.
Don haka akwai abin da su Ahlul Baiti sun sani, ƙila wasu ba su sani ba, kuma sun faɗe shi don ba su ɓoye ba, tunda addinin mu ba na ɓoyo ba ne.
Tabbas daga cikin sahabbai babu.
Akwai kuma abin da wasu sahabban sun sani, Ahlul Baiti ba su sani ba, don haka su ma kuma suna zuwa gurin su su ce me kuka sani daga manzon Allah, don su samu su ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas.
Wannan shine abin da Sayyidina Ali kenan riwaya su take so ta nuna.
Eh, shi yana da riwayoyi da yawa daga gare shi, amma kawai ina son kawo misali ɗaya ne wanda ni yawa misali ƙwaya ɗaya kawai.
Mm. Mm. Ba laifi yayi. Mhm.
Shi sai na Aliyu ya ruwaito hadisi kuma yana ba ɗaya daga cikin Ahlul Bait, shine Abdullahi bin Abbas, yana ba shi labari, kuma sai na Umar ba shi a wurin.
Haka. Mm.
Ya ce kakaf a cikin sabon Annabi alaihi salatu wasalam ba duk wanda zai yi hijira a ɓoye yake yin hijira, baya bayyana hijirin shi.
Allahu akbar. Ma'ana hadisin hijira, hadisin hijira kenan.
Yawa, baya bayyana hijirin shi.
Mm.
Ko Annabi alaihi salatu wasalam, idan ba a manta ba, lokacin da muke magana akan hijiransu shi da Sayyidina Umar, ai sai shi da Sayyidina Abubakar, afwan, shi da Sayyidina Abubakar, ai cikin rana suka fita, duk an rana ta take mutane duk an shiga gida suka fita suna ta.
Shi da Sayyidina Abubakar.
Amma Sayyidina Umar, in ji Sayyidina Aliyu, ya ce shi kaɗai ne cikin sabon Annabi alaihi salatu wasalam ya yi hijira a bayyane,
Mm. Ido na ganin ido.
ido na ganin ido. Sai da ya bari sun yi dandazo a wurin ɗakin Allah, a wurin Ka'aba. Sai na Aliyu ke ba da wannan labarin fa, ina son a kiyaye, shi ke ba da wannan labarin.
Mm.
Ya ce sai da ya bari arnan suna wurin Ka'aba sun yi dandazo suna abin nan, Suna zaune, sai ya zo sai ce to ni yau zan yi hijira, zan yi hijira, wanda yadda shi namiji ne gwarzo ne ya biyo ni, wanda yake tamanin ko kuma wanda yake ƙaunar ya bar matan shi gwauruwa, wato an kashe mata miji, ya zo mu je mu haɗu shi a ƙarƙashin wancan kwazazzaban wancan wadin, ni hijira zan yi yau.
Mm.
Wanda yake son ya mai da 'ya'yan shi marayu ya zo mu je, yau hijira zan yi. Ya ce musu shahatil wujuh, kun ji kunya dukanku, hijira zan yi, ku biyo ni in kun isa. Sannan ya fita. Sai na Ali ya ce wallahi ba mutum ɗaya da ya iya ɗaga kai ya kalle shi ba saboda tsoro, balle ya ce zai biyo shi.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Duk da za ka ji 'yan shi'a a yau suna ƙoƙarin zagin Sayyidina Umar, har suna kawo cewa wai ina ne ina wanda ya ce wai idan mutum yana son
Zai hijira sai dai uwar shi ta yana son uwar shi ta haifi wani.
wane ne? In yana son uwan shi tafi wani, in yana son ya bar 'ya'yan shi marayu ya biyo ni, ina yake? Suna nufin Sayyidina Umar ne, kuma suna son su soki Sayyidina Umar ne, kuma riwayan nan Sayyidina Ali ya ruwaito ta.
Suna son su ci kashi riwayar. La hawla wala quwwata illa billah.
Idan kana tamanin kai dan shi'a ne, kai kuma kai shi'atu Ali kamar yadda suke cewa, kuma ƙarya ne, ba akan hanyar Sayyidina Ali suke ba, kuma ba taimakon addinin shi suke yi ba. Idan da gaske ne sai ka yarda tun da shi ya ruwaito, ya ruwaito kuma ya ba wane labari?
Gaskiya ne. Abdullahi dan Abbas.
Abdullah bin Abbas.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaga wannan yana nuna Sayyidina Aliyu ya amintu da addinin Sayyidina Umar, har yana ba mutane labari ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi hijira.
Ai wannan ma babu dama maganar ma aminci da ɓangaren Sayyidina Umar da Sayyidina Aliyu, ai babu tantama, babu shakka, tunda duk riwayoyi sun gabata.
Na'am. Na'am.
Sayyidina Aliyu da bakinsa ya ɓara ya faɗi cewa babu wani mutum da wato ya kai su da shi da Sayyidina Abubakar ya kai su falala da daraja da ɗaukaka a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am.
So wannan ɗin dai kamar yadda muka faɗa misali ne wanda shi ma za a iya bugawa, wanda yake nuna irin wato tunda duk mutumin da baka ƙaunarsa ba za ka faɗi falalarsa ba.
Sam.
Ba za ka faɗi falalarsa ba.
Sam.
Sai dai kai ƙoƙari wajen binne wannan wato falala ɗin.
Falalan.
To gashi kuma da ka faɗa wannan falalar, ana ce mun ci har mun ci rabin lokaci.
Yanzu yanzu da ka fara malam.
Shine abin nima da nake mamaki.
Na'am.
An ce mun ci rabin lokaci.
Na'am.
Saboda haka ƙila kafin mu auka wata gabar za mu ɗan je hutun rabin lokaci ɗin, muka dawo su mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci insha Allahu, da zarar mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.